Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, ina masu fama da ciwon mara? Ciwon mara lokacin al'ada, da ku nake. Wannan insha Allahu wannan haɗin domin ku aka yi shi insha Allah, masu fama da ciwon mara lokacin al'ada. In Allah da kika using wannan, da izinin Allah za ki ji sauƙi, za kuma ya warke insha Allah. To, wannan haɗin domin ku aka yi shi, masu fama da ciwon mara lokacin al'ada insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 5. Ina son yi maka wata tambaya, Aminu. Bai ɗauko ya kalle shi ba, Aminu ya ce, "Ina jin ka." Ni da kai duk san makar ne wai Indo da Ayi a jirgi. Na kana da kayan Fulani a ƙirjinka. Duk da na fahimci kamar baka so a sani. To shin kana al'ada kuwa? Cikin matuƙar mamaki Aminu tare da jin kunya ya sadda kai. Tabba ya san ɗan Idiya waye ne sosai, amma bai san yana iya karanta mutum ba haka nan take. Kasa ba shi amsa yi, dan shi bai gama ma'anar tambayar ba. Me saka yi masa wannan tambayar mara ma'ana haka? Yanzu ne ya gama ba shawara akwai abin da bai zama dole sai ka faɗa wani ba. Ya kuma yarda da shawarar, zai kuma gwada hakan a kansa. Ba na yi dai. Shi kansa ya yi mamakin faɗin hakan, dan shi har ga Allah bai cika ƙarya ba, hasali ma shi ya tsane ta. Wani kallo ɗan Idiya ya yi masa, wanda da suka yi tsorata. Lokaci guda ɗan Idiya ya kwashe da dariya. Bariki baban zaba Aminu. Gaskiya koyan aikinka da wuri ya ƙayatar da ni. Cikin tsaro da mamaki Aminu ke kallon shi. Ka burge ni sosai. Ka ci gaba da ɓoye sirrinka a ko'ina, hakan zai matuƙar taimaka maka. Jikin Aminu a sanye ya lumshe ido, yana jinjina wayo da wayewa irin ta ɗan Idiya. Rashin sani ya fi dare duhu. Ɗan Idiya ya wayar da Aminu, ya koya masa saka sutura da wanka da sanya turare. Haka ya wayar da shi akan ya daina damuwa da halittarsa. Tsamarin gabar tasu ta fara daga lokacin da ɗan Idiya ya ce Aminu ya raka shi taron su na 'yan daudu. Wai da masu faɗa aji, don haka ɗan Idiya ya faɗa masa. Zuwan shi wurin, Aminu ya sha mamaki. Dan 'yan daudu ya gani sama da babu adadi. Sai wasu mazan duk da sun shallake tunaninsa na tsantsan bariki da wayewa. Kowanne ka gani na tafi da nasa salon. Duk da ɗan Idiya ya bawa Aminu kaya masu kyau ya saka, a hakan sai da ya rena kyawunsa. Abin da bai zata ba ne ya fara faruwa a wurin. Lokacin da ya ji da kunnuwansa ɗan Idiya yana tallan shi a matsayin haja. Wasu mutane da ya gaza fahimta ainihin suwaye suka dinga masa wani irin kallo mai cike da zallan nuna sha'awarsu a kansa. Gefe ya koma yana nazarin wai shin me ke shirin faruwa da shi ne. A gefen nan ya zauna har aka ci aka siɗe suka kamo hanyar dawowa gida. Ɗan Idi yana bashi karatun ya zama dole ya riƙe sirrinsa ya kuma amfani da halittarsa. Dan auren wasu ne take abin gudu, auren wanda ya sani a ganin sa kadara ce. Ya ci gaba da bashi labari wanda ya girgiza Aminu duk da a rikice yake. Na so aina nuna maka mata mazan, ‘yan daudu da kuma ‘yan daudin gangan, wato ‘yan imitating. Shegu su ne suka fara jaza mana salalan tsiya, a cikin mutane suka goga mana black panty. Har mutane ke kyamar mu. Haka siddan saboda san abin duniya suka maishe da kansu ‘yan daudin ƙarfi da yaji. Saboda akwai wasu mata maza ne suka kuma shige cikin ‘yan daudu suna iskancin su a gari. Cak Aminu ya tsaya na kallon ɗan Idiya cike da mamaki. Gidan Allah yadda ka tsaya kamar wani sakaran gunki. Kai bari ka ji Aminu, kai ne kake kallon kanka a matsayin wani abin tausayi. A cikin wannan baiwa ce mai zaman kanta. Don kuwa harkar nan zaka ji suna tambaya ta na ƙwarai ne ko ɗan gari ne. Ka san mata mazan ma kala kala ne. Cikin mamaki Aminu ya ce, Ban gane kala kala ba ne." Wata dariya ji da kai ɗan Idiya ya yi, na manta fa kai fanko ne baka san komai ba a harkar ba. Yanzu ya kamata a fara yi maka lodi. Kai ɗin nan da kake da na shanu da kuma batan wata, kai ne cikakken mata maza. Bayan kai akwai mai batan wata amma babu na shanu, ko kuma ka sami mai na shanun amma babu batan wata. Shi kan Aminu tun ya tsorata da lamarin ɗan Idiya, shin ya aka yi san yana batan wata? Ai ni sai da na karanta tsau da zubin halittar mu. Ka gani nan? Batan wata kawai nake yi, ba da na shanu. Amma in fesa maka da na dage da shan maganin girman su, sai gashi kamar za su tasa. Wani irin mamaki ne ya kama Aminu, wannan wace irin rayuwa ce haka? To, in imitating sai su fake da haka sa kwaikwayon gwada gwalangwaso da iya yi. Sauki ajiya zuciya yi. Ina son tambayar ɗan Idiya tsananin tsoron shi ya hana shi. Shi kam yau gaba ɗaya sun ƙonar da nazarinsa, sam ya kasa gane komai. Amma kaga 'yan dauri ko a cikin harka ba su da wani daraja, sannan ba su da yawa, an fi wulaƙanta su. Ya kuda dama ai garin kwaɗayi akan mutu. San abin duniya ne ya saka suka mayar da kansu haka. Yawancin su ma a yawan damfara suke karewa, ko a yawan rabon abinci a gidan bikin masu kuɗi. Duk da akwai irin masu wannan shirman 'yan ɗaukar fansa, ya kice da dariya sannan ya ci gaba. Saboda tsangwamar da mutane suke yi musu ne saka suke ɗaukar fansa da wani salo. Haka siddan makitan za su tsaya a titin Allah Ta'ala, wanda Allah ya ɗora wahala ya tsaya da niyyar taimakon su, su jefa shi a tarko, sai sun masa tatsa hancinsa, Sun wanke mutum tas sannan su gudu su bar shi. Ya ci gaba da dariyar. Ka san me suke yi? Da sun tsaya a titin nan sai su tari mota wai dan Allah a taimaka musu a rage masa hanya. Su dai kirkiri ƙarya. Da sun afka motarka sun fara tafiya sai su ce ka tsayar da motar. Kana tsayawa su ce ka ba su kuɗi. Idan ka hana su ce za su yi maka sharin ka ɗauko su ka yi amfani da su sannan ka hana su haƙƙinsu. Su zage su ta zabga batsa. Ko ba ka yi wa Allah sai ka ba su komai, hatta wayoyin hannunka sai sun kwata. Shegu 'yan ɗaukar fansa da wannan sana'a suka dogara da kansu. Ka san muka mun ci mujiya, kowa kyaman me yake yi. Ni dai ka gani nan iya yi nake yi da gwalangwaso kawai. Da sannan kai ma za ka ƙara koya maka yadda za ka ƙara siranta murya ga mai jan hankali da iya yi don ƙara wa kanka ƙima a cikin tafiyar. Shi kam Aminu Allah Allah yake yi ya koma gida ya ba wa Amina labarin abin da ya faru. Dan ya tsorata da lamarin ɗan Idiya da mutanensa. Gab da za su yi sallama, ɗan Idiya ya bashi kuɗaɗe masu yawa wanda Aminu ya tsorata. Dan rafa ‘yan dubu dubu ce, wai kyauta ce daga wurin wani babban alaji ta maraba da shigowar shi cikin tafiyar. Da kire amsa ya wuce jikinsa na rawa. A ƙofar gida tar da Amina da mutanenta masu siyan awara sun zagaye ta. "Yar Aminiya, kwana biyu fa mun ga kana fasawa malam. Gaskiya dai da alama harkoki sun fara buɗa maka. To kada ya yi arziki a ban mu a nan muna fama da awara Amina. Ya kamata dai mu ma a buɗe mana mu shigo mu dan samu rabon mu." Saminu ne da ke zaune gefen Amina yana cin awara. Ya faɗa wa Aminan haka. Da kira Amina ya amsa masa yana kallon Amina. Gani irin kallon da yake mata ya saka ta miƙe. Sai da kula min da auren nan ina zuwa. Aminu mu je daga ciki. Binta yi zugum zugum ta zauna kan dakalin ƙofar gidan da suka tsaya. Lafiya na ganka haka kamar wanda aka yi shekin duka a gurin taron? Goge goshin sai da tafin hannunsa. Amina, akwai gagarumin matsala. Gaskiya ina zargin ɗan Idiya da luwaɗi. Gaban Amina ya faɗi, bai rage komai bai kwashe ya faɗa mata, har da labarin ɗan Idiya ya bashi akan rayuwarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas kuwa ƴan luwaɗi ne. Mun shiga uku. Kuɗin hannunsa ya danƙa mata da sauri. In duba duba yi kafin ya ciro kuɗin. Ni tsoro kuɗin ke bani, musamman kalmarsa akan kuɗin wai na maraba da shiga ta ƙungiya. A tsorace ta saka kuɗin a cikin gyalanta. Shi ne saka damƙa min kuɗin a titin Allah? Baka tsoron wani ya gansa a hoton mu da aina muka samu? Kamar yadda su aljihunka, gaskiya akwai babban matsala. Sun yanke shawarar daina kula shi. Dan da Amina na da wata karamar waya mai cocila wadda ɗan Idi yake yawan kira. Ta kan waya suka fara. Dan canza layi suka yi, sannan Amina ta faɗa masa duk ranar ɗan Idi ya zo. Ya kira ta za ta yi masa wankin babbar rigar bala'i. Ta kuma gargaɗe shi da kada ya ƙara zuwa musu ƙofar gida sun yafe. Hakan kuwa akai, sai dai a zatansa zai ji tsoro ya daina, saɓanin hakan sai ya murmushi, ya jefa musu magana da ta burgita su. Duk gargaɗin da ne maka akan kada kowa ya ji zancen nan sai da ka amayar da shi, to albishirinka, ka shigar da kanka cikin masifar da bata da ƙarshe. Dalilin da ya saka tun farko ban bayyana maka ƙungiyar ba kenan. Sannan ƙungiya ce babba wacce babu wanda ya isa ya shige ta ya ce zai fita. Tun ranar da na fara maka kyauta ka sa hannu ka karɓa, tun daga ranar ka zama ɗan ƙungiya. Idan kin isa ki hana shi bin Amina, don mu ba da kai muke aiki mu ba, ki zuba ido ki gani. Aminu ya zama nama a wajen mu. Shi Amina zaton shi duk soki burutsu ne, yayin da Amina ta tabbatar da lalle wannan maganganun da ɗan Idi yayi ba a banza ba. Amina, tabbas ina jin labarin irin mutanen nan. Suna da manyan asirikan da suke wa mutane akan su dalmiyar da su cikin wannan masifar. Ya kamata mu yi wani abu akai. Bayan sati ɗaya, Aminu ya tashi da wani irin yanayi na son zuwa wajen ɗan Idiya. Bai yi shawara da kowa ba, ya kaɗa kai ya tafi. Lokacin da zai hau mota, Amina ta gan shi don ta je siyan man da take yin suya da shi. Kafin ta ƙaraso kusa da shi har ya hau abin hawa, an juya za a tafi da shi. Cikin gaggawa ta hau wani abin hawan, ta ce abu bayan Amina. Wani irin tunani ne ke bujuro mata, ta kasa yadda da shi. A haka suka isa ƙofar gidan ɗan Idiya. Kafin ta sallami mai abin hawan, Amina har ya shige cikin gidan. Cikin wani irin yanayi da zafin rai ta bi bayansa. Daidai ƙofar ɗakin ta tsaya sak saboda maganar da ta ɗan Idiya na yi. Ina ka baro uwarka Amina? Amina, ka bani mamaki. Wai da hankalinka ka zauna mace ta juya ka sa ranta? Kai mahaukaci ne ko wawa? Murya Amina ta ji cikin kuka, dan Allah ka yi haƙuri. Yanzu na amince na yadda. Dariya ɗan Idiya ta ji. Yadda dole ba? Kai kana zaton zaka ci amana ta ka zauna lafiya? Wai kai tsaya ma. Tunanin ka haka nake zaune? To bari ka ji. Na ga jiya na ga yau. Sana a shirye nake da zaman duniya. Ƙungiya ce ka riga ka shigo, fita ka kuwa sai dai mutuwa. Zuciyar Amina na suya ta banka da ƙofa a fusace, sai dai mutuwa ubanka shege dan mayu. Kurwan mu kur da kai, babu abin da ka isa kai wa Aminu. Ta faɗa tana haki. Kallon banza ya bi ta da shi. Shikenan, mu zuba Amina. Abin da ya faɗa kenan ya wuce cikin ƙuryar ɗakinsa tare da rufo ƙofar. Cikin masifar da ke ciciyarta ta watsa wa Aminu tsawa. Mu tafi gida, sakare sha sha sha. Anya ya zai mata komai, shi ya rasa gane kansa, ko baccin kirki yanzu baya iya yi. Da ya kwanta sai ya ta mugayen mafarkai. Bayan haka kuma yana jin zuciyarsa na azazzalarsa akan dole ne ya tafi wurin ɗan Idiya. Ta fahimci ba banza ba, dan tun ta gane tabbas akwai lauje a cikin nadi. Hakan ya saka suna komawa gida ta tasa iya Aminu suka je wurin wani malamin makarantar Islamiyya.
Kan ya ba su addu'o'in karya sihiri, don tabbas akwai abin da ɗan Idi ya yi wa Aminu. Ya ba su addu'o'i ya kuma faɗa musu falalar yin azkar tunda ba su iya Larabci ba, su sayi mai fassara da Hausa. A ranar suka fara azkar ɗin, kuma a daren Aminu ya samu bacci. Wasu wasa sai ciwo ya tafi ya dawo, don wani zubin Aminu kuka yake sakawa Amina akan ta bashi ya je wurin ɗan Idiya. Hakan ya saka ta zama neman malamai. Da kyar da su ɗin goshi ta samu ta raba Aminu da ɗan Idiya. Dan a ƙarshe ma wani ƙanin kwamishina ne ya mata jagorar da suka shigar da ɗan Idiya ƙara. Aka yi masa tsakani da shi. Duk da ya sha alwashin wanda ya ci tuwo da shi miya ya sha. Duk jarinta a neman malaman da za su karya sihirin Aminu ya tafi. Don gaba ɗaya Aminu firgicewa ya yi. Da kyar da ya dawo daidai. Ta kuma ja masa gargaɗin babu su babu alaƙa da kowa, don ta fahimci duniya babu wani mahaluki da zai so su, kowa baya ƙaunar su. Zaune take cikin gidan ta yi tagumi, babu wata sana'a da take yi, abin duniya ya ishe ta. Don ana binta kuɗaɗe da yawa. Aminu ne ya tsaya a kanta. Amina, don Allah ki rage damuwar nan haka. Sauki hannayen da ta yi daga tagumin da ta yi. Aminu, na rasa me ke damuna. Ba na son zaman nan ko kaɗan. Zama yayi. Ɗazu na ji Ɗanlami suna ba da labarin wannan mutumin. Ta bi baki dai, wani mutumin kuma? Wannan mai neman takarar gwamna, ɗan can ƙasan mu gayawa. Honorable Sani mai katifa. Tsaki Amina ta yi, kai fa Usman kana da kayan haushi. Cikin muryarsa mai bata haushi ya ce, ke kuma kin fiye ci da zuci, cewa aka yana bawa mata jari, ki je ko Allah zai sa a dace. Kallon shi tare da girgiza kai. Ka kawo shawara kuwa, tabbas zan je, Allah ya sa dai a samu abin kirki. Ka san wasu mutanen musamman 'yan siyasa, sai a ce suna abu kaza, nan kuwa duk ƙarya ce. A ranar ta je gidan, duk wanda sai ta jima kafin ta samu shiga ciki. Ana aka sanar da ita ba wurinsa ake zuwa ba, wurin uwar gidansa ne. Ita ke bayarwa amma shi ya bayar da kuɗin. Suna tsaye wurin bin layi sai ga an fito da motoci. Wani honorable ne zai fita unguwa. Kamar wata sakari haka ta saki baki tana kallon motar. Gab da za a fita, motar shi ta tsaya daidai wurin su. Ga mamakin ta sai ta an zuke madubin motar. Fuskar mutumin ta bayyana, ya jefe su da murmushi. A guje daga mutanen da ke bin layin sun yi wajensa, ita ma ta bayan su. Kuɗi da yawa ya wullo, ita kan bata taɓa gani ba. Dalilin da ya saka 500 kawai ta samu da kyar. Har yanzu motar bata bar wurin ba, an dai zuge gilas ɗin motar. Ita ko ta tsaya tana ta kallon sa cike da mamaki. Bayan kamar minti 5, motar ta fice daga gidan. Sai magarba ta samu ta shiga wurin matar tashi. Ta bayar da sunanta, sannan aka ce ta dawo jibi a tantance ta. Sannan ta tafi da katinta na zaɓe. Ta yi tsaki ya fi so babu adadi, don ita ta tsani irin wannan rayuwar. Tana fitowa daga gidan ta miƙo hanya, ta ji an yi mata sallama. Da kyar ta tsaya ranta a ɓace. Malama, wani ce uwar ɗaki na, barkanki da wannan lokacin. Sunana Mati, direban Alhaji Sani mai katifa, kuma ni ɗan aiki ne daga wajensa. Kamar za ta yi dariya, da take tana masa wani irin kallo. Na san zaki mamaki, to ba abin mamaki ba ne. Dan gaskiya ɗazu kin ga mun daɗe a tsaye kafin mu tafi. Alhaji dai daga ganin ki ya ji kin bashi tausayi, dan shi mutum ne mai matuƙar tausayawa irin ki Zabiya. Ya so yi miki magana a lokacin, dalilin yawaitar mutane na ce bari zan yi miki magana, da kuma baki abin da ya niyyar taimakon ki da shi. Jikinta ne ya sanyi, wasu kuɗi ya ciro a leda baka. Ga wannan ya ce a baki, yana kuma yi miki fatan alkhairi. Sannan zan baki nambar sa, ya ce idan kina da wata buƙata taki, kawai ki kira sa. Bayan haka ya ce na amso nambar ki. Saboda duk in aka tashi taimako irin wannan a baki hannu da hannu. Wani irin daɗi ne ya kama ta, tabbas wani hannun ga Allah baiwa ne, ta faɗa a ranta. Babu musu ta bashi namban, ta kuma amshi kuɗin tana matuƙar godiya. Rashin sani ya fi dare duhu. Da ce Amina ta san dalilin yin kyautar, da ko gidan ba za ta je ba. Dan shi dama zaune yake yana farautar mutane irin ta. Aminu, ai in baka labari wahalar mu ta yanke, wallahi ban taɓa zaton mutumin nan haka yake ba. Ta faɗa da tsananin mamaki. Irga kuɗin suka yi 120,000, ta zara ido lokaci ɗaya, sai kwashe da dariya. Wayyo Allah na, jari ya dawo. Ta tashi tana rawa. Aminu ya hau ƙyalƙyalar dariya yana kallon rawar da take yi. Kai, alhamdulillah, Allah sarki. Wasu na kyaman mu, wasu na farautar mu, shi kuma yana tausayin mu. Tun a daren ta fara sayayya a wurin gobe. Wannan karan har da kwai ta saya. Wai za ta fara yin mai kwai. Washe gari ita da shi suka hau kacaniyar mai da sana'ar su, shi indomi ita kuma awara. Cikin amincin Allah suka ci gaba da yi. Nan da nan mutane suka rufe akan su, dama can suna ta korafi akan me suka daina. Bayan sati ɗaya, tana zaune da safe tana dakan yajin auren yamma, ta ji ƴar ƙaramar wayar ta yi ƙara. Wayar da sai a yi sati ba a kira ta ba. Asali ma wasan maciji take yi ko ta kunna waƙa ta saurara. Da mamaki ta ɗaga. Kina magana da Honorable Sani mai katifa. A tsorace ta yadda ta ɓarya ta durƙushe tana gaishe shi. Ta ji muryarsa mai cike da izza da alamun hutu don a hankali yake yin ta. Akwai wani tallafi da muka ware za mu ba wa mutane irinki, sannan ina son yin magana da ke. Ki zo nan gidana, direba na zai kawo ki inda nake. Daga aka yi kashe wayar. Ai bata jira komai ba, ta hau shiri, jikinta na karkarwa. A gaggauce ta gama shirinta, ta tafi gidan. Bayan ta bawa yaran da ke taya ta suya sallawin ya fara suya idan bata dawo da wuri ba. Ko da ta je, direbansa ne ya mata jagorar shiga ɓangaren da alhajin yake a cikin gidansa.
Tana shiga falon, kamshi mai daɗi ya yi mata maraba. A zaune ɗaya daga cikin lantsuma-lantsiman kujerun da ke cikin falon. "Hajiya, ki jira Alhajin zai fito yanzu nan." Direban da ya mata jagora ya faɗa ya fice. Ta gyaɗa kai tana kallon falon. "Kai jama'a, idan na samu wannan falon a duniya ai kenan kuma ni babu ruwana da komai." "Kin sami fiye da shi idan har zaki amince ki aure ni." Muryarsa ta take dodon kunnenta, wanda hakan ya saka ta yi matuƙar razana, ta miƙe tana kallon shi. Tsananin kwarjininsa ya saka ta sadda kanta ƙasa, jikinta na kyarma. "Zauna mana, kina magana akan falo ko? Menene a falon nan? Ki amince ki aure ni ki sami fiye da abin da ya fi falo." Razanar ta ƙara bayyana har sai da harshen ta ya kasa sarrafuwa. "Honorable, me za ka yi da ni? Ni fa zabiya ce kuma ban kasance kamar kowa ba. Ni ɗin mata maza ce." Ta fashe da kukan bakin ciki na ga dama amma ba tata bace. Tabbas gara ta faɗa masa gaskiya, ita ba mata aure bace. Don ita kanta bata san ma wace ce ita ba. Ita dai kawai ta san abu biyu ce a wajen zaman abu ɗaya. Dariyarsa ta tsayar da kukanta. "Na sani Amina. A hakan kuma nake son aurenki. Ba don komai ba sai don tausayin ku da nake, na kuma samu labarin ku duka." Ajiye zuciya tai, "To amma ni da ba cikakkiyar mace?" "Ke mace ce Amina." Ya faɗa cike da yadda da abin da ya ce. "Ya kika gani? Za ki aure ni din ne?" Da sauri ta ɗage kanta sama. "Ban isa na ce ba zan aure ka ba. Dan dama na daɗe ina buƙatar hakan." Tsananin farin cikin ta ne ya saka ta faɗa hakan da gaggawa. Shiru wurin yayi. "Shikenan Amina, na gode da kika amshi tayina. Sannan ina miki albishir da ina son ki, kuma zan kula da dukkan sha'anin rayuwarki, ke da ɗan uwanki. Sannan zan taya ku neman maganin da kuke yi insha Allah, kuma za ku warke." Tsananin farin cikin da take ciki bai bari ta yi tunanin ya aka yi san rayuwarta har da neman maganin da suke yi ba. Ta yi masa sallama, ya ba ta kuɗaɗe masu yawa, ya kuma saka direban sa ya kai ta. Akan hanya direban ya ta koɗa alhajin da nuna mata tsananin kirkin alhajin da taimakon al'umma da tausayi. Suna zuwa gida ta kwashe komai ta faɗa wa Aminu. Cikin tsananin murna ya tashi suka fara rawa a ɗakin su. "Amina, ashe muna da sa'a a rayuwarmu. Kin ga wani mugun kamun kifi gasasshe a sama? Kamar dai babban mutum irin Alhaji Sani mai katifa? Tabɗi jam, gaskiya ke mai sa'a ce kanwata." Tun da suka fara lissafin lissafin abubuwan da za su yi, ciki har da binciken halin da mahaifiyarsu take. Bayan kuma an samu Aminu makaranta ya ci gaba, dan ya ce yana son zama ɗan sanda. Labarin auren Amina da Alhaji Sani mai katifa ya karaɗe gari, dan cikin ƙanƙanin lokaci aka saka rana wata 3 kacal. Daga lokacin mutane suka fara tsegumi, duk dai akan abu ɗaya ne, wai tausayi ne ya saka zai aure ta. Hakan ya ƙara masa kima a wurin mutanen unguwar. Tun mutane da yawa suka fara neman kai a wajenta, iyayya Saude da 'ya'yanta ta zama tarihi don biyayya ake yi mata sau da ƙafa. Don tun aka bige gidansa aka gyara shi da siminti har da tayal. Shi kan Malam Musa mashin aka bashi sabo, sannan aka yi masa alƙawarin za a biya masa aikin haji. Tsananin farin cikin sai ya kasa ɓoyewa. Dan shi ma tuni ya biya rima ya sha kiɗa saboda biyayya da soyayya yake nuna wa 'yan biyu. Wacce a baya ko kwatan haka Saude da 'ya'yanta ba su gani ba. Balle su 'yan biyun da suke kamar mujiya a wajensa. Wata ɗaya da saka ranar auren su ya gayyace ta gidansa na can bayan gari. Akan ta zo yana son magana da ita. Bata kawo komai a ranta ba, ta je ta same shi, shi da direbansa. Direbansa ya fita ya ba su waje. "Amina ta, Amina ta sarauniya ta." Ta yi murmushi ta sunkuyar da kai tana jin kunya. "Kin ji kira haka kwatsam ko? Albishir zan miki." Ta saci kallonsa a hankali ta kawar da kanta kan tambinsa wanda take ganin kamar ya ƙara masa kyau da kuma kima a wajenta. "Na samo miki maganin larurar ki ta mata maza." Da sauri ta kalle shi, ya gyaɗa mata kai, tabbas kuwa. Amma ni ban amince da hakan ba. Duk da malamin ya ce zaki wata 4 ne kina amfani da wasu magunguna da yanzu zai gabatar miki da shi. Nan da wata 4 zaki koma cikakkiyar mace. Da sauri ta zame daga kan kujerar da take tare da fashewa da kuka. "A'a Amina, bana son kukan mace sam, bana so. Ki bari kawai, ai abin farin ciki ne ba na kuka ba." "Na gode sosai Alhaji, Allah ya biya ka. Ban da bakin da zan yi maka godiya. Ban da lafazin da zan iya gamsar da kai wurin nuna farin ciki na akan kokarinka akan mu." Rosai da kai, "Babu komai Amina. A gaskiya ya faɗa min kuɗaɗe masu yawa akan wannan aikin. To ni na yi shawara mutum ɗaya za a fara yi wa aikin a cikin ku. Idan ya so idan aiki ya yi kyau sai a yi wa ɗayan. Ya kika gani dai?" Da sauri ta ce, "Hakan ya yi sosai." Gyaɗa kansa yi, "Shikenan. Na zaɓa a fara yi miki saboda ke ce za ki yi aure. Kuma babban burin ki dai shine ki zama macen. Amma ya kika gani? Duk abin da kace honorable yayi." Ta dawo da tsananin murna ta faɗa wa Aminu komai, ya fashe da kuka. "Amina, da a ce mun san tun farko za mu haɗu da honorable, da ba mu sha wahala muna tafa gamniya muna azabtar da kanmu ba." Tun daga ranar kullum take zuwa gidan Alhajin na bayan gari, tana kwanciya akan wani gado mai farin kyalle. Malamin Alhajin yana zuba mata wani ruwa a jiki. Bayan ya kawo wani mai ɗumi ya saka wani irin ganye a cikin ruwa da ke cikin wata babbar fata irin ta da. Yana saka ganyen yana kwaso ruwan a ganyen yana watsawa a jikinta. Alhajin na gefe a kanta yana kallo.
Ita tana son aikin amma ba ta son malamin da yake aikin, don san ba irin zubin yaranta ba ne. Bayan haka ba shi da fara'a. Kallon da take masa, zubin sa ya kama da zubin arnan dajin da take kallo a fim. Bayan an gama yi mata hakan, sai a bata wani bakin abu ta sha da kuma wani mai kamshi ta shafa a jikinta. Tun da aka fara aikin ta fara jin jikinta wani iri. Sai ta fara murna lalle aikin malamin nan mai kyau ne, ko ba komai ta fara jin wani irin sauyi abin da bata taɓa ji ba. Tana Amina ta goge ita da ɗan uwanta ta fara shiga take cire ni, komai nata ya sauya saboda tana wada da kuɗaɗen da Honorable ke bata. Jima gidan ta sauya, dan yanzu miya ake mai daɗi har da nama, da safe kuma da shayi da biredi ake karyawa. A ganin sa rayuwa ce ta juya wacce ta yanta su daga bakin talauci zuwa masu arziki mai rijista. Cikin tsananin fushi ya kalli mutumin ya gida kansa. Kawai saboda ina son mulki ka tashi ka saka na auren wata banzai yarinya gaja zabiya mata maza. Ban yi maka dole ba Sani. Idan kana son mulki ka yi abin da na ce. Idan baka so ka mai da ni garinmu. Ni bana son mu'amala da irin ka mai taurin kai da rashin biyayya. Mutumin ya faɗa yana zarewa Alhaji Sani mai katifa ido. To amma me zai sa a ce lalle sai na aure ta? Kuma zabiya nawa na kawo? Ana cewa wai ba tauraruwan mu ɗaya ba. Wannan wani karatu ne da bai zama lalle ka iya sanin shi ba. Akwai taurari guda huɗu a duniya wanda duk wani mutum da ke cikin duniyan nan yana da ɗaya daga cikin hudun nan. Akwai tauraro nari, wato wuta kenan. Akwai mutanen da ke cikin wannan taurari, wato wanda suka mallake sa. Akwai hawa'i, iska kenan. Shi ma mutane da yawa suna cikin kasansa. Akwai turabi, ƙasa kenan. Shi ma da yawa mutane na cikin kasansa. Sannan akwai ma'i, ruwa kenan, wanda shi ma da yawa mutane na cikin wannan ƙasan. Akwai manyan ƙasashe a duniya da suke amfani da ilimin taurari wurin tarbiyyar 'ya'yansu da kuma aure. Dalilin da ya saka wasu suke samun riba aure da zaman lafiya ga junansu. Ka dubi ƙasar India, ba sa taɓa aure sai an yi binciken taurarin ango da amarya. A gani anya kuwa sun daidaita? Akwai ƙasashe da yawa a ɓangaren Asiya da suke wannan binciken akan dukkan rayuwarsu. Tsaki Honorable ya ja, to ni me ya shafe ni da haka? Hararsa mutumin yayi, kai nari ne sannan ka yi sanyi, a kashe kake. So uku kana fitowa takara baka ci ba, asali ma ko mutanen karamar hukuma ka ba ƙaunar ka suke ba. Duk dan me? Saboda tauraron ka yayi ƙasa, yayi sanyi. Na ce zan yi maka asiri da mutanen garin muke yi na amfani da fatar zabiya wurin samun farin jinin mutanen gari akan zaɓe. Sannan zan yi maka abin da zaka daɗe mutane na yayin ka, shine auren zabiyar da za a yi amfani da ita. A yi maka layar farin jini. Kana ta kawo min zabiyoyi ma'i masu tauraron ruwa, wanda idan ka aure su kana nari wuta, kashe ka za su yi muris. Dalilin da ya saka na ce ba su ba. Aka yi dace ka samu hawaii, amma ta kasance mata maza. Na tambayi kakana ya ce ai duk san makal ne za ta bayar da abin da ake buƙata. Sannan ka ce ni na saka ka? Idan baka so ka bar shi, kai ka sani. A jiya zuciya yana kallon mutumin. Zan yi komai don na samu takarar gwamna. Zan aure ta din don na sha albashin ɗaukar fansa a wurin mutanen jihar nan. Dole ne na tsiya ta jihar, na jefa su cikin tsanani. Kamar yadda suka min na ƙin zaɓe na tun a karo na farko har na uku. Direban sa na amana da ke kusa da shi ne ya sake ajiyar zuciya. Ai na faɗa maka Alaji. Mutanen namu fa har can ƙasar Indiya suke zuwa wurin malaman majami'u. Suna musu asirin cin nasara. To balle mu da kawai cewa aka yi ka aure zabiya? Kuma yarinyar nan bayan aure da wata 2 za ta hura tauraruwar ka ta nari da ta mutu. Shikenan sai harka ta gudu, sannan aka kashe ta a ɗebi fatar ta. A yi maka laya. Gida kansa Alaji yayi cike da jin daɗin burinsa ya kusa cika. Shi bai cika san biye-biyen bokaye ba. Duk abin da yake so Mati ne ke yi masa. Wannan karan ne kawai aka samu mai zafi bokan daga ƙasar Tanzania. Dan Mati ne ya bashi labarin wai lokacin da ya zaman Iko yana da aboki dan can. Yake bashi labarin asirin da 'yan siyasa suke da zabiya. Shine dalilin da ya saka shi abokin nasa zabiya ya bar ƙasar ya dawo Najeriya da zama. To dalilin wannan zabiyan suka samu wannan bokan suka kawo shi Najeriya akan yi musu tsafin da alhajin zai ci zaɓe. A nan ya karanta musu abubuwan da za a nemo, ciki har da zabiya. Sai da aka kawo zabiya biyar ya ce ba su yi ba. Kwatsam sai ga zabiya nan Amina ta zo neman taimako. A nan Alhaji ya saka direban sa ya binciko masa komai a kanta. Kuma tabbas ita din ta dace da yadda bokan ke so, wato ita din hawaii ce, iska kenan. Kamar yadda bokan ya faɗa. An gama mata maganin ta fara jin wani irin yam yam a jikinta. Ta shiga mota, Mati zai mayar da ita gida kamar yadda aka saba. Sun fara tafiya kenan ta fashe da kuka. Baba Mati, wallahi jikina baya min daɗi. Tun aka yi min abin nan. Cikin mamaki ya ce, me yake ji? Cikin kukan ta fara magana. Ina jin yam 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 sannan ina jin wani irin mutuwar jiki. Anya ko zan warke baba? Dariya yayi, banda abinki, ai ciwo ne ke fidda ciwo Amina. Ki haƙuri zaki ji daɗi bayan an gama. Bayan haka fa ina jin faɗuwar gaba, sannan nakan ji rashin yadda akan mai maganin nan. Gaban Mati ya faɗi. Me saka kika ce haka Amina? Ara fashewa ta da kuka. Baba na ga rayuwa ni da yayana. Ina son mai rayuwa ta farin ciki ko yaya ne, dan mun wahalta. Kaga mu nan ba mu san mahaifiyarmu ba, kuma ba wai ta mutu ba. Tana haihuwar mu da ta gama aka sai ta gudu ta bar mu. Taɓe baki na ji labarin haka Amina. Girgiza kai ta yi. Sai nake jin kamar ina ban kwana da duniya. Gashi ba na son barin Aminu, don muddin babu ni zai ta gayyara a rayuwarsa.
Ta ƙarasa da kuka mai cin rai. Jikin Mati ne ya sanyi, ta wani gefen yana jin daɗin tabbas aiki ya fara ci. Dan gashi ta fara jiyo ƙamshin lahira. Dama dai an ce idan mutum ya kusa mutuwa, wai yakan ji alamu a tattare da shi. Ni ban cika yadda da mutane ba, amma girman ka da kimar ka ya saka na ji na gamsu da kai baba. A ransa ya ce, kin kama gaibu. Gaskiya akwai bakin abubuwa da nake ji, sannan ina yawan mafarkai. Ga kasala da nake yi akan rashin yin ibada da wuri. Ta faɗa bayan ta sassauta kukan da take yi. Sai haƙuri kawai Amina. Amma ki haƙurin jurewa, ki sa a ranki dama ciwo ne yake fitar da ciwo, kin ji? Kanta ta daga tana jin sanyi a ranta. Ko ba komai ta maganta da wani akan yanayin da take ciki. Dan ta ki sanar da Aminanta dan ta san shi da firgici. Yanzu zai firgice ya damu kansa fiye ma da yadda ta damu. Alhamdulillah. To, yanzu tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 6. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci wallahi duk wani ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika. Ku ci gaba da time sharing a group group.